Ƙawayen Amarya Association of Nigeria ne suka kawo ƙara.
Duk ankon shegiyar da ta wuce 10K, count me out.
Kin iya kunu?
Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa teburin mai shayi. A labarinmu na yau insha Allahu za ku ji yanda mata suke ikirarin cewa suke gargaɗi cewa a daure a dinga yin genotype da wuri tun kafin maganar aure ta kaɗa. A yanzu za mu fara baku labarin Allah ya yarda.
Tom, labarinmu na yau dai shi ne.
To fa.
Suka ce, Assalamu alaikum, mun yi anko 45,000, wai an je an duba genotype an fasa aure. Haba dan Allah, da me yasa suka fara soyayya ba su duba ba? Kuma da gaskiyarta.
Da gaskiyarsu mana.
Gaskiya a daina mana haka. Wannan shekarar sau uku ana fasa aure saboda genotype. A matsayinmu na ƙawayen Amarya Association of Nigeria.
Matsayinku ko matsayinsu?
To, matsayinsu.
Yawwa, ka dinga bambancewa.
A to, abin da rubuta ne. Matsayinmu na ƙawayen amarya, matsayinsu na ƙawayen Amarya Association of Nigeria sun ce a daina bari sai ya tsotse. Ban san me take nufi da ya tsotse ba, ina ganin ana nufin ko lokaci ya ƙure.
Eh mana, ai ka san Hausa Hausa kala kala ce.
To, a daina bari sai lokaci ya ƙure.
Sannan a ce
sun gama kashe kuɗinsu na anko, sai a zo a ce
genotype yayi.
Genotype kaza.
To, yanzu dai gaskiya abin da na fuskanta a wannan labarin nasu ko a wannan ƙarar nasu da suka kawo al'umma, suka kawo mutane shine su dai ba su ji daɗi ba, ba kuma sa jin daɗi. Su abin magana akan wannan labari ko kuma akan yi wannan labari shine yin genotype da wuri matuƙar yana da matuƙar amfani sosai.
A sosai.
Ka fa duba al'amuran nan. Da dai kan iyayenmu duk an yi aure ba genotype, irin ban damu da mene genotype ɗinki ba.
Kuma an sassamu matsala.
Kuma an sassamu matsala sosai. Da yawa an samu wanda akwai matsalolin da za ka ga cewar amfanin yin genotype ɗin nan mostly ma yana falling akan waɗanda suke da cutar sikila ne. Saboda yanzu za ka ga cutar sikila ta yawaita a duniya yanzu misali. Musamman ma ka zo mu akan muke magana 'yan arewa, cutar sikila ta yawaita sosai. Sai ka ga gida ɗaya ana samun masu sikila sun kai shida. Dukkansu gaba ɗaya suna da sikila. So da yawan can abin ya riga ya wuce. So yanzu gaba ake, ko ba haka ba? Tunda mu yanzu a waye muka zo kuma Allah ya yi ilimin ya ƙaraso gare mu na sanin cewa ya kamata a yi genotype da wuri kafin aure. A matsayinki na budurwa, a matsayinka na saurayi, kana bin wannan yarinya, ke kina son wannan gayen. Tun fa kuna soyayya, tun a farko za ku kafa sharuɗan cewa ya kamata ki san genotype
Ko ya ka ji ɗan ɗarɗar nan na soyayya ba, kana jin ɗan ɗarɗar nan.
Ka je ka ce ka je ka yi genotype.
Kawai Tambaye ta. In ka ji ɗan irin ɗarɗar za ka iya auren ta, irin yar ɗin nan, ka san masoya suna ɗan jin wani yar. To kina ɗan jin yar ɗin nan, to kawai ku tambaye junanku. Amma in kai AA ce ma ba sai kun tambaya ba, ke ready made ce, masha Allah, kake damu ko kai in kai ne AA ne baka da wani damuwa. Kawai ready made, kan ma ka tambaya, kawai ka je ka.
Kai AA ne kenan?
Ya kake gani?
To ai ba AA ba, ai kusan kowa ma AA ne.
Kuma ka san abin da ke faruwa? Wani yana iya kawo matsalar genotype, ya je ya yi forging genotype ɗin shi, ya ce shi AS ne ko SS ne ba ko wani abu ne sabida
Sabida ya aure yarinya.
a fasa auren.
Ok, saboda a fasa auren.
Ana irin wannan sosai.
Ai forging?
Kawai ya je Maybe ka gane da ƙarshe ya ga cewa ba zai aure ta ba, ya rasa ta inda zai ɓullo.
Me yasa kai soyayya kenan? Sai ce genotype.
To kin ga in ke AA ce ko ta ina ya ɓullo sai fa an yi auren nan. Bai isa ya yaudare ki a banza ba.
A ba na ga wani ya fito yana magana yana cewa shi yanzu yana canza genotype ba.
A ina na ci wannan? Oh!
Na ga wani ya fito ya ce yana canza genotype, sai a je a canza musu.
Irin wannan malaman Hausan nan ko?
Wannan fa ƙarya ne, to bari dai ya shiru. Amma dai ta ya za a ce abin da Ubangiji ya halitta akan mutum, wai ka ce kana canza genotype gaba ɗaya?
Sai mu je a gwada maka.
A'a, kai dai na ni AA ne ai. Ai ni ready made ne already.
A sai a baka ko da AS ɗin ne a wurin.
A'a, subhanallah, Allah ka raba mu. Allah ka raba mu. So yanzu dai a jama'a dan Allah a ringa dubawa, wannan yana da matuƙar amfani sanin genotype ɗin yarinya kafin aure, a ringa daurewa daurewa, dan na san in kin shiga university ko in zaka shiga university akwai medical check-up da ake yi.
Sosai.
To tun a wannan lokacin tun a wannan lokacin ka san genotype ɗinka.
In kuma dai ba ƙarya kake ba. In kuma
Ko kin san genotype ɗinki.
Ka je ma ka yi original, kar ka je ka asibiti ka je a forja maka abu.
Eh to kar ka je asibiti Yauwa, ka je kai original.
Saboda ba ka san a maka allura.
Ka je kai original OT OG, ka je kai OG, ka san me genotype ɗinka, yana da matuƙar amfani sosai ko da zuwa gaba. A yanzu bari mu karanta muku me mutane, ra'ayoyin mutane me suka ce a comment section, mu ji su kuma me za su ce game da wannan labari. To,
Sikiloli ne ba a so ku haifo. Sikilallaka.
Ba a so su haihu. To, bari mu ga su al'umma me suka ce a nan kenan. Wato ainihin ga wata Tima ta ce wasu mazan ma fa genotype ɗin ƙarya suke ƙirƙirowa don su rabu da ke. Idan ke AA ce kin huta.
Magana ta ta fito.
Ok, abin da ka faɗa ma gashi ka gashi wata ta faɗa a comment section.
Magana ta ta fito. Na gaya maka, hakan ma fa na faruwa.
Haka kawai sai mutum ya yi forging?
To kawai in ya duba ya ga cewa ba zai aure ta kuma ya rasa ta inda zai ɓullo, kawai sai ya ce kai, ni fa AS ne.
To ga wani shi kuma ya ce ke ma ki yi ƙoƙari ki shiga daga ciki, ba wai jiran anko ba. Gaskiya fa.
Eh to.
Gaskiya fa.
A dinga shiga daga ciki.
Kai ku zauna wai kuna jiran waccan za ta yi aure ki yi anko, waccan za ta yi aure, duk ku je ku tara ku takura iyayenku da samarinku. Ankon wance, ankon wance, za mu yi ashobe, za mu yi waye waye, za mu yi waye waye, duk kun ɗora kanku abubuwa.
An san cewa shi Aure nufi ne na Allah. To amma a dinga, ka gane, wai ba wai wane ya zo ba don ba shi da kuɗi ko don ba shi, a'a. In yana da yanda zai yi kuma ana son shi, normal a je mana. Shi ne in aka yi auren sai ga kuɗin ya zo daga baya.
I wonder what you discuss. To ai ba wai ready made ake aura ba fa. In za ku gane duk wanda ta, to bari in shiru, amma dai yawancin ready made ɗin sai ku ga auren baya kaiwa. Amma wanda kika taso da shi, kike son shi, kuka yi soyayya, kuka yi auren soyayya, ka gane, na tsakani da Allah ba don kuɗi ba. Sai ka ga ana daɗewa ma da shi, ga a cikin wannan within wannan shekarar da kuka yi aure ko sai following year da kuka yi aure sai ga Allah ya buɗa mishi ya samu kuɗi sosai.
Ya ɗan fi danƙo. Sosai. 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 Ana ga su nan da yawa ana gani.
To ka gani?
Ana dai kawai ba su.
Ga wani wata spice blender ta ce, "I wonder what you discuss while dating. Genotype should be number one thing you should ask." Gaskiya ne. Genotype should be number one thing you should ask.
Shi ne dai. Kamar dai yadda muka ce ko a sata phone ko yaya ka ji yar ɗin nan na soyayya.
Ko ki tambaye shi ko ka tambaye shi. Kawai ka tambaya. All the single ladies, duk wanda ya ga post ɗin nan ya je ya yi genotype dan Allah. Dan Allah shawara wannan ya bayar ta bayar. Dan Allah. All the single ladies, kafin ku fara dating ma ke ki je ki genotype ki san menene genotype ɗinki.
Abin da ya kamata kenan.
Yawwa. Sai kuma ku dinga sallah. A dage da sallah, abin da wata ce kenan. Ku dinga sallah. A dage da sallah. To.
Sallar daren nan.
A to. Mu ta ƙarƙare mu yi anko mu zo mu ji irin labari haka a go vex. To sai ki ta vexing ɗinki. Vexing ɗinki a banza wallahi, su dai sun fasa aure ba zai yiwu ba. To.
Ni ankon nan ba wai ƙarin kaya ba ne, me dan kayan anko wai an fasa aure. Sai ka ci gaba da sa kayanka.
Sai ka sa kayanka.
Ni abin da na gani kenan. Ni ban ga laifi ba.
Sai ka sa kayanka. Me a cikin ma abin laifi a ciki? Mu da yanzu kai kawai za a yi abokinka sai ka je ka yi anko wajen kala uku ka kashe wajen dubu nawa. Eh, quite alright in abokinka ne na kusa da kai mana ana, amma fa ba yanda za a jera abu kai nasu jera uku.
To meye ma amfanin?
Su ce wai zan yi ankon kowanne. Malam, in na yi na farko da shi zan yi bikin na biyu, da shi zan yi bikin na uku. To me abin tashin hankali ba dai in sa kaya ba ne a ganin na yi kyau wannan ya ɗauki hoto ba shikenan ba.
Shi ne kawai. Kar ka wanke ma. In ka gama goge su.
To ka ji me wata ta ce. Yo hauka nake zan siyo anko har 45K? Ai ko 20K ba zan siya ba wallahi. Ka ji mai hankali, ita ba taɓa siyan ankon 45,000 ba.
Ka san shi irin wannan anko anko kowane gida da irin nasu. In ku gidanku masu kuɗi ne sai har na 80,000 ma ana yi, ba abin mamaki ba ne ba.
Allah.
Haka na ji.
To Allah ya kyauta. Wai har yanzu akwai wanda ba su san genotype ɗinsu ba? It's among the thing you check in medicals when enrolling in schools. Abin da na faɗa ɗazu. Ka gane ai. Kuma ma hirar me kuke yi in kun je taɗi da ba za ku iya jawo maganan genotype ba? Ai tun a farko getting to know each other ya kamata a faɗa sai dai ku tsaya kuna cewa I like honesty, I hate lies. In an ce tell me about yourself, irin zancen fa gaskiya. Tell me about yourself.
Sai ka ina son koko.
I love honesty.
Kin iya kunu?
I'm a chocolate lover. Ka gane irin wannan abun?
Ina eh na gane shi ma kuma aka tambaye shi.
Ko gullisuwa ma bata taɓa sha ba.
Shi ma aka tambaye shi sai ka ji yana kin iya kunu?
Kin iya kunu? Zancen gaskiya fa, the moment saurayin ki ya tambaye ki, "Can I know more about you?"
A to.
ko kuma "What can you tell me about yourself?" First thing ko kuma second a ciki sai ki ce genotype ɗina kaza ne, AA ne, a'a AS ne, a'a kaza kaza ne. Kun dai gane SS ne domin ya sani. In zai ci gaba da son ki a haka shikenan ba matsala, auren ma za a iya yin shi ko da saboda ya riga ya san genotype ɗinki. To.
Ba wai maganar na iya donut ba ne ko wani abu. Magana ce ta
To fa ga wata ranta ya ɓaci. Amira Rukoci ta ce 45K ce? Duk ankon shegiyar da duk 45K? Duk ankon shegiyar da ta wuce 10K count me out. Kutuman Gwaska.
Ta yi bala'i.
Ha, wani ankon da ya wuce 10K. To yanzu a wannan regime ɗin da ake ciki wannan anko ne ma a same shi 10,000 tsakanin da Allah ne ba ƙauye aka yanka ba.
To me? A'a, ana samun fa 10,000 nan. Ana samu har 5,000 ma ana samu. Ai komai daidai ƙarfinka za ka yi.
To yanzu dai abin da na fuskanta, duk abin da yawan mutane suke cewa shine a ringa tambayar genotype a farkon relationship tun kafin abu yayi nisa har a ajiye maganar aure.
Ko ya ma ka ga cewa alamun kamar ta maka, tambaye ta to, ko bata maka ba ma tambaye ta.
Ko ku ya kuka gani?
Ya dai fi.
Ya kuka gani tsakaninku da Allah? Ke kai da kake kalla, ya dace a ce ka fara soyayya da yarinya baka san menene genotype ɗinta ba, ko baki san menene genotype ɗinsa ba, sai an zo aure a ce wai ku je ku duba ku kawo result, sai kuma a kawo result an samu matsala. Duk soyayyar da kuka yi shekara 5 baya ta tafi a me? A banza.
Maybe wasu tsoro suke ji kar su tambaye ta genotype, ya gane irin su ga maybe ba da ni auren ta ba, ya tambaye ta genotype kuma ya kaga zai irin zai sa mata rai.
Ai
Ah, ai ka fara tambayar genotype? Ah, masha Allah. Amma irin ana ma tambaya irin da ka gane ba wai sai ka nuna irin major irin Eh, kaza.
Ai kai ya waye zamani ya Da wayo. Kai ma zaka iya kace ni kin san genotype ɗina kaza.
Ke fa naki ne shikenan fa.
Kai da wayo fa, irin da siga wayo.
Ba ta gane wani abu ba. Kar ka wasu damu. Amma ba wai fa muna koya muku yaudara ba ne, ba kyau.
A ba wai yaudara ba ne. Ai zaka iya son, kana namiji, ai zaka iya son mata uku, huɗu, biyar, shida, biyar, shida, Biyar, shida, bakwai, bakwai, takwas, tara har 10 zaka iya dating.
In ka san ma cewa baka da sisi, dan Allah kar ka ma fara wani soyayya. Soyayya ba taka bace.
Ai ba matsala ba ne, kowacce da nata level ɗin.
Kawai mutum ma in ya san cewa bai shirya aure ba, dan Allah kar ya fara soyayya.
In ba haka ba wahalar da kanka zaka yi.
Shi ne kawai ka nema kuɗi ɗan lami.
So A ƙarshe ina mai jan hankalin mutane, ina mai jan hankalin al'ummar a Najeriya, Arewa in particular, cewar mu ringa yin genotype dan Allah idan mun ɗan fara soyayya da 'yan mata ko in mun ɗan fara soyayya da samari.